Danna liking, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy.
Kana sace mutane, kana cewa sai an kawo kuɗin fansa. To shin kai da kake sace mutane kake cewa sai an kawo kuɗin fansa, za ka so a sace mahaifiyarka a ce ka kawo kuɗin fansa? Za ka so a sace mahaifinka a ce ka kawo kuɗin fansa? Za ka so a sace ƙanwarka ko yayanka ko kai kanka, za ka so a ce a kawo kuɗin fansa?
A'a.
Ka sace talaka ka ce a kawo kuɗin fansa, ka sace mai kuɗi ka ce a kawo kuɗin fansa, an ƙi a kawo, ka kama ka kashe.
Kana musulmi?
Bai kamata ko kiyashi ka gani a hanya ka kashe shi ba, balantana ran ɗan adam.
In dai kai musulmin gaskiya ne.
Ka ce ba ka so a sace ka kuma ba ka so a sace ‘'yan uwanka a ce a kawo kuɗin fansa.
Ƙwarai kuwa.
To saboda me kake sace ‘'ya'yan wasu, kake sace iyayen wasu, kake cewa a kawo kuɗin fansa?
Ina so in yi kuɗi.
Kuɗi zai hana ka rashin lafiya?
A'a.
Kuɗi zai hana ka mutuwa?
A'a.
In ka mutu za a binne ka da kuɗin da ka tara?
A'a.
To me za ka ce ma Allah a ranar da ya tashe ka ya ce ka biya mutanen da ka zalunta haƙoƙinsu? Duk mutumin da ka zalunta matuƙar bai yafe maka ranar gobe kiyama sai Allah ya maku hisabi kai da shi. Kalli wancan ka sa shi kuka saboda ka sace yaronsa ka ce sai ya kawo kuɗin fansa. Kalli wancan ka sa ta ƙunci da damuwa saboda ka sace mijinta ka ce sai an kawo kuɗin fansa. Da iliminka da kuma maimakon kai amfani da iliminka wajen neman sana'an da zaka dinga cin halak, sai ka buge da sace mutane sai an kawo kuɗin fansa. Wannan ai abun kunya ne.
Kware kuwa, wallahi wannan abun takaici ne, abun kunya.
Alhaji, jiya da aka sace yaronka nawa aka ce a kawo kuɗin fansa?
Naira miliyan 80.
Ke da aka sace mijinki nawa aka ce a kawo kuɗin fansa?
Naira miliyan 3.
Ka ji fa, ana fafutukan neman abin da za a ci kana cewa a kawo naira miliyan 3.
Wannan wani irin abu ne?
Duk waɗanda suke irin wannan sana'a ta sace mutane sai an kawo kuɗin fansa, ina ba ku shawara.
Ku bi duniya a sannu.
Domin wannan sana'a da kuke yi ta garkuwa da mutane
ba daidai ba ne ba.
Ya kamata ku tuba ku daina.
Domin Allah yana son masu tuba.